Matar shi Aisha, Allah shi yarda da ita, tana cikin waɗanda suka ƙware ga wannan fanni na abin da ya shafi fassarar mafalki. Akwai lokacin da wata mata take yawan zowa tana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam mafalki. Mijinta ɗan kasuwa ne, yana tafiya fatauci, duk ya tafi fatauci to zai ɗauki lokaci. Zai batta daidai lokacin nan tana da ciki. Sai ta yi mafalkin 'yan fashi sun kashe shi can mijin, sannan kuma cikin da take da shi sai ta yi mafarkin ta haihi ɗa mai ijiya guda. To da ta zo ta tambayi Aisha, ta ga ta zo bata sami Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ta koma da, sai Aisha ta ce, "Mina na kika so ki tambaye shi?" Inda sha'ani na abin da ya shahi ibada na mata da abin da ya shahi tsarki na haila da mi, ita Aisha ƙwararra ta kan wannan fanni. To kuma in mafarki ne kuma ta sani. Sai ta ce, "A ke ji mafarkin da ni." To sai Aisha sai ta ce mata, "To gaskiya bisa ga ƙa'ida ta fassarar mafarki, wanga mafarkin da ki yana nuna cewa wannan mijin naki za a kashe shi. Kuma za ki haihi ɗa shaƙi. Tunda mai ijiya guda ta ce. Bisa ga ƙa'ida, haka ƙa'idar take." To sai matar ga sai ta kama kuka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shigo ce, "Me ka faruwa?" Sai ta ce, "Ai ga abin da annan, ga abin da Aisha ta ce min." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jiyo ga Aisha, ya ce, "Ma ya Aisha?" Wato kalimatu zajrin, kawai tsawata ne, ya ce, "Kada ki koma. Idza abirtum ru'ya ala muslimin fa abiruha ala khairin." Ya ce, "In za kuwa musulmi tawili na fasara mafalki, to fa abiruha ala khairin, ku yi shi bisa ga alheri." Nan ya gwada mata wata ka'ida wadda ana so idan mafalki ya zo da huska biyu. Akwai mafalkin da zai zo da huska biyu, amma ga wanda ya yi shi nan za a mayyazewa. In mutumin kirki zai mafarkin, to zai zo da alheri, in ba shi ba ya zo da sharri. Kamar ma misali mu ɗauki mafarkin kiran sallah. Mafarkin kiran sallah shi wanda ya shahara mutane suka sani. Idan salihin mutum mafarkin kiran sallah, ko ba cikin ayyamul hajji ba ne, yana nuna cewa aikin hajji zai je. Amma kuma idan wanda ba salihin mutum ba ne ya yi, to tuhuma shi ne za a yi. Za a tuhumce shi. Kaga mafalki guda ne, amma waɗanda na yi sun ka bambanta tawili.
Gaskiya ne.
To wannan.